أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne da yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wata rana za mu zo da manyan matasa, wata rana madaidaita, wata rana kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau ina tare da 'yan mata madaidaita, zan ce teenagers, inda za mu tattauna da su akan mahangarsu ko kuma inda muke so mu sake setting tunaninsu a game da yadda iyayensu suke gudanar da al'amura game da su, wato mindset reset. Amma kafin mu fada da zurfi cikin wannan shirin, insha Allahu zan so wayannan manyan baƙi su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama na, Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Maimunatu Usman Ibrahim.
Masha Allah. To Malama Maimunatu, muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna yi miki maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren left, ita ba mace ce, Malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Bilkisu Ibrahim.
To Malama Bilkisu, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna yi miki maraba da zuwa. Kuma da kuke tare da mu daga gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku kuma muna muku maraba da zuwa. Kamar yadda na ce, yau insha Allah za mu yi discussing ne da su akan mindset reset, wato irin yanayin tunaninsu da mahangansu akan yadda iyayensu suke gudanar da al'amuran da ya shafe su, da kuma canza musu wannan tunani, musamman tunanin da bashi da kyau, zuwa ga wanda yake da kyau. So kafin mu fara, zan so in fara tambayan ku a akan waɗannan tambayoyin, kuma ina so ku ansa min sincerely. Kowa ta bani ansa daga cikin zuciyarta. Kar ki ga kaman ana kallon ki a gida ba za ki gaya min abin da yake cikin zuciyanki ba. Ina so ne in ji reality. Muna fahimta? So kuma ku yi trusting you are in safe hands. Babu wanda zai zo a nan ya muku bulala ko kuma ya muku wani abu makamancin haka. Kun gane? So Malama Maimunatu da Bilkisu, ina so in fara tambayan ku wannan tambaya masu mahimmanci. Shin Maimuna, zan fara da ke. Kin taɓa ji kaman ba a fahimtar ki a gida, kaman iyayenki ko mamanki ko babanki irin ba sa fahimtar ki, kawai kullum ba kwa kan shafi ɗaya, ba kwa kan feji ɗaya akan wani issue ko wani discussion ko ma wani idea dai haka, ba kwa fahimtar juna, in kina gabas suna yamma, in suna kudu ke kina arewa? Haka yana faruwa?
Eh, gaskiya yana faruwa wani lokaci. Akwai lokutan da in kana so, irin kana so ba da wani shawara ko wani abu, kana son ko kana son ka je dai wani waje, in kana faɗa sai a ga kamar irin abubuwan zamani yanzu ko dai ya sa yaro ya ɓaci ko dai ya canja maka wani ra'ayinka. Especially akan friends da dai waɗanda kuke mu'amala da su a yau da kullum. So gaskiya an fi samun matsala ta wannan wajen.
Ok, maganan friends kenan. So kai kana ganin kaman ku yanzu ke yanzu wato kina gani kaman wani abun ba lallai ba ne ra'ayin ke canza ko da kun yi wani abu tare da friends.
Eh, kuma ba kowane irin ƙawa, ba kowace ƙawa ba ne take da irin bad characters haka wanda za ta iya abin Influencing ɗinka.
Influencing ɗinka.
Akwai waɗanda ka san they have that characters kuma ka san yadda kake mu'amala da su. Akwai kuma waɗanda ka san they are good. Kuma dama no one is perfect. To akwai duk yanda dai za ka yi mu'amala da ƙawaye. Gaskiya akwai wannan abu.
Ka san waɗanda dai kake interacting da, masha Allah.
Ka san,
To Bilkisu, ke kuma fa?
Gaskiya ni ma wata rana yakan faru akan hidiman ƙawaye, friends haka. Like kaman a makaranta mun haɗa abu da mu je, sai ana ganin kaman ba nan za mu je ba.
Ok. Kaman bai kamata ku je ba.
Eh, to shine haka dai yakan faru. Iyayenmu kuma suna ganin kaman da mu je wani guri ne, kuma muna irin sanin ƙawayen da za mu na rayuwa da su. Masu good characters.
Da masu bad characters, kowa kun san yadda kuke dealing da su.
Eh.
Ok. So wannan duka abin da ya shafi kamar in ku da friends ne a waje. To a cikin gida fa, wani abin yakan faruwa ko a cikin gida haka ku ga ba a yi understanding ɗinku ba?
Gaskiya ba a cika samu ba.
A cikin gida?
A cikin gida.
Ok.
Sai dai in problem ɗin waje, in aka shigo gida a yi dealing da shi, amma gaskiya a cikin gida Eh, gaskiya.
everything is normal. Ok. To masha Allah. So kuna samun wannan feeling ɗin kaman a ce a gida kuna jin ba a understanding ɗinku har yakan kai level ɗin da kuna you feel sometimes kaman a ce ku samu wani chance ɗin da za a ce yau ba kwa gida, kun fita kun bar gidan, you are independent of yourself, kuna rayuwanku ku kaɗai or something like that, ko a jami'a watakila ko in kun yi aure, do you irin long for that?
Gaskiya.
To, a dai ta jami'an kan za a iya samu.
Bilkisu, a faɗi gaskiya.
Gaskiya kan babu.
Babu ba, kullum kina jin daɗin a ce kina tare da iyayenki kuna zaune, ba ku da wannan level ɗin differences ɗinku bai kai haka ba.
A gaskiya babu.
Ke fa, Maimunatu?
Akwai, gaskiya akan iya samu.
Ok, kina feeling wani lokaci a ce dai kin kai marhalan da zaki je jami'an nan, yau kina ɗakin ki ke kaɗai.
Ba mu ma kai jami'a ba dai, ko boarding school ko wani abu, ko irin kaɗan samu freedom kaɗan je ko gidan grandparents ɗin ka dan ya ɗan fi.
Ya ɗan fi freedom.
Eh.
Gaskiya ka ya fi freedom.
Ya fi. To in what sense? Like in what aspect, ta wani ɓangare na freedom ɗin kuke samu more a gidan grandparents?
Gaskiya.
Kamar da ka samu freedom ɗin za ka iya fita.
Eh, ka je.
Sometimes in ka irin abu ba ma sai ka musu irin cikakken bayani ba, they will just allow you. Ana ganin ai jika ne, ana ɗan
Ana ɗan lallaɓa ki, ana petting ɗinki ko?
Eh, gaskiya, eh, haka ne.
Ok, ke fa? Ke ma haka ne?
Eh, gaskiya. It's the same kan gaskiya. Ni ma in na je gidan kaka na kam, I have freedom. Enough freedom.
Na yin abubuwa. Ko watakila su dafa abu ma a gida, kina so ki ɗan ci Indomie, an yi abincin da ba kya so.
Haka.
A ce ba za ki dafa naki ba, sai dai ki ci miyan kukan nan da aka yi a gida. Ke kuma ba shi kike son yi ba. Ire-iren waɗannan abubuwan.
Ana samu.
Okay. So do you feel like ana controlling ɗinki completely, ke baki da naki ra'ayin, baki da komi, ko a choices ɗin kaya ma ko a wasu abubuwa haka, do you feel like you're over controlled? Parents ɗinku suna controlling ɗinku har ya fi ƙarfi? To ko ba ma har ya fi ƙarfi ba, do you feel dai ana controlling ɗinku?
Sometimes gaskiya irin an maka abu, irin kai kana tunanin irin kayi abu daidai. To amma su tun da dama an ce in mutum ya riga ya girme ka, ba ta yanda za a yi ganin abu nan ɗinku ya zama ɗaya. So irin in aka kai ka kana tunanin abin daidai ne.
Da kai daidai ne.
To su kuma su kuma abu, they have different view akan abin.
su kuma suna tunanin
So gaskiya in aka zo ta wannan fannin, sai kaga kamar irin kai kana tunanin irin ka kai age ɗin da za ka fahimta. Kuma ba age ba dai, kana ganin ka fara ganewa ko dai ka ma gane. To
Amma sai a yi casting ɗinka. Sai ka ga ashe ba haka ba ne.
Sai kuma daga baya in irin kai calm down, ka zo kana irin tuna abin, sai kaga kuma fa eh suna da
Kana
gaskiya.
Gaskiya ta wani fanni, wani fannin ma har ya wuce ma ba za ka ci gaba da gani akan kaman kai ne da gaskiya.
Kai ne da gaskiya.
Eh.
Ok, to masha Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗin contributions ɗinku gaskiya. Na ji daɗin abubuwan da kuka faffaɗa. I believe wannan duk abin da kuke faɗa, it's coming deep down from your heart, from your minds. Abin da yake faruwa ne in reality. To abin da nake so ku fahimta shine wannan discussion ɗin ba wai ina so in yi blaming ɗinku ba ne ko kuma in yi blaming parents ɗinku.
But muna so mu yi changing mindset. Yanzu kamar yanda Maimunat take cewa, wani lokaci kana feeling kai ne da gaskiya, kana feeling ana controlling ɗinka, you are not free. Amma wani lokaci kakan fahimta in lokaci yayi, kakan fahimta ai su ne da gaskiya, parents ɗin.
Sun taimake ka.
Gaskiya.
So amma wani lokacin kuma har abin ya wuce, kai kana feeling cewa kai ne da gaskiya.
Kai ne
So wannan duka mindset ne. Muna fahimta? Mindset ne. Yanayin tsarin tunaninka ne hakan. Mun gane? So a wannan discussion ɗin ba wai ina so in yi blaming either of you ba, ko ku ko parents ɗinku. But muna so mu san reality na abin da yake faruwa a cikin society, kuma mu ga ya za mu yi channeling ɗin shi to abin da zai taimake mu ma mu samu relief a cikin zuciyarmu, mu yi living da parents ɗinmu ba tare da muna jin wani abu a cikin zuciyarmu ba.
matsala ba.
Mun gane? So mutane biyu za su iya zama a gida. Yanzu kaman ke watakila Maimunatu ko ke Bilkisu, kina da sisters, watakila kina da siblings, ko mata ko maza. Ta yiwu yanda kike kallon wani abu, su kuma daban suke kallon shi. Muna fahimta? Ke watakila lokacin da aka hana ki abu, you might feel ana controlling ɗinki ne. But your other sibling ba lallai su feeling the same ba. Mun gane? So wannan shine mindset. Mindset ba wai shine abin da yake faruwa around you ba. Ba wai shine abin da yake faruwa ba. But yanda kike ganin your own perspective, yanda kike ganin abin da yake faruwa shine mindset. Mun gane? Kun fahimta?
Yadda kake ɗaukan.
Eh, mun
Yauwa, yanda kai ka ɗauki abin shine mindset. So yanda kika ɗaukan ba wai lallai shine reality ba. So ashe abin da yake faruwa around us ɗin tsakaninmu da parents mu ba shine matsalan ba. But yanda mu muke kallon abin shine matsalan. Mun gane?
Eh.
So mindset aka ce is not what is happening. It's not what is happening around you, but how you interpret what is happening. Yanda ke kika yi interpreting abin da yake faruwa, to shine mindset. Amma shi abin da yake faruwa around you ba shine mindset ba. So ga wani tambayan kuma. A lokacin da parents ɗinka suka yi correcting ɗinka idan ka yi wrong abu, how do you feel? Do you feel suna controlling ɗinka ne or you feel more of protection? Idan misali kina so ki wani abu, kamar yadda kika faɗa maganan fita da friends.
Gaskiya
Yanzu kin zo kin ce musu kina so ku fita, akwai abin da za ku je, akwai wani event ko kuma wani show da za ku je ku yi da friends. Sai suka ce miki, "A'a Bilkisu, ba za ki je wannan abun ba," ba tare da ma sun ji bayanin ki ba ko kuma kin yi musu bayanin, sai suka ce miki ba za ki je ba. How do you feel? Kina feeling ana controlling ɗinki ne ko kuma ana protecting ɗinki? Ya kike ji?
sometimes dai ina jin kamar ba daɗi, sometimes kuma ina jin kamar abin da suke yi daidai ne, kamar suna tunanin zan fita in je in yi wani abun da bai kamata ba.
Suna protecting ɗinki ne.
Eh.
Wani lokaci kuma kina ji kaman ana controlling ɗinki ne. Kawai ba a so ki je ki ɗan ki sakata, ki ɗan walan nan ne ba a so ko? Ok, ke ya kike feeling, Maimunatu?
Eh, gaskiya lokacin da abin yake faruwa, lokacin da ake hana kin, kamar yadda kika yi magana akai, lokacin da aka hana ki, ki je ɗin, za ki ji kamar irin an takura miki. Sometimes ki ma yi kuka dai haka.
Har da kuka ashe.
Sometimes ki ma dai yi kuka haka dai. To amma in kika haƙura, kika je kika zauna kina tunani, sai ki ga abin da kuka yi shirin yi ɗin ba su wanda suka kalla ba haka ba ne.
Eh.
Ko da a ce ma in kun je ɗin abin da za ku yi yanda kuka tsara ne, su suna tunanin in kuka je akwai wanda zai canja muku mindset, kamar yadda akwai waɗanda parents ɗinsu irin they are open, da ki je su da kansu ma da su kai ki, ku je waje ba damuwa a baki kuɗi, kina tambaya a baki.
Ba damuwa.
Akwai wanda irin sun zo ma daga different places kuma different cultures. To akwai wanda suna ganin is fine, akwai kuma waɗanda ba sa ganin haka.
It's normal. Ok. So lokacin da kike so ki abu, misali ko a gida, wataƙila an dafa abinci ba shi kike so ba misali, ko kuma yanzu kina so ki ga TV aka ce miki ba screen time ba ne, ko kuma kina so ki using waya an ce miki ba screen time ba ne. Mun gane? Idan suka ce miki no a lokacin da kike so ki wani abu, shin kina jin tsana? Do you feel hatred or kina gani kamar they are carrying their own responsibility? How does it feel?
Gaskiya ba hatred ba, ba hatred.
Babu hatred. Eh, amma kina feeling kaman suna carrying responsibility ɗinsu ne?
Eh, to suna ɗaukar responsibility ɗinsu ne, amma ba gaskiya bai ma irin wannan ma bai cika irin ba mutum haushi ba, amma irin bayan kin je kin tambaya, next sai kiga ko ita da kanta ta zo ta yi
Faruwa ba.
Ta zo ta ce ki yi.
Ta zo ta ce ki to sai gaskiya a lokacin ko da ma kin dan jawo shi da ki ji irin eh, ko ma hala trying ɗinki ta yi ta ga yadda za ki kalli abin, eh.
Za ki ɗan ji relief. Ko za ki yi haƙuri. Ok. So in suka yi discipline ɗinki, in lokacin da kika yi abin da bashi da kyau, Bilkisu, idan aka yi discipline ɗinki, aka horas da ke, watakila kin je kin yi wani misbehavior, abin da ba sa so a yi, kin je kin aikata, me kike feeling? Kina feeling ana oppressing ɗinki ne ko kuma ana training ɗinki ne, ana grooming ɗinki ne, ana molding ɗinki ne? Wanne kike feeling?
Gaskiya ina tunanin shine daidai.
Ok.
Na yi abin da bai kamata ba, an gyara mu.
Ba kwa feeling wani lokaci irin a bar ku kawai ku yi abin da ranku yake so, ko ma ba daidai ba ne, kawai a je a yi ta aikatawa?
Gaskiya babu.
Ok. Muna fahimta? So duk wayannan feelings ɗin are valid. Wani lokaci kana jin su. Ko da ba abu mai kyau ba ne, amma dai kakan yi feeling wannan abun wani lokacin. Idan ku a nan ba kwa feeling ma, wasu sukan yi feeling, har hatred ɗin wasu sukan yi feeling parents ɗinsu sun yi hating ɗinsu. In fact, akwai waɗanda za su ka ji suna cewa, ni wallahi nakan wani lokaci nakan ce ma kaman ba iyayena ba ne, saboda sun hana su yin wasu abubuwan da suke ganin ba abu mai kyau ba ne. Mun gane? So wasu kuma a wani lokacin kawai suna son parents ɗin su yi understanding ɗinsu ne. Wasu kuma wani lokaci kwata-kwata ba sa understanding parents ɗin. Ba ma kamar yadda Maimuna take faɗa, wani lokaci daga baya za ka zo ka yi understanding suna ƙoƙarin su sa ka akan hanya mai kyau ne. So ba lallai yanzu abubuwan da zan gaya muku ku yi understanding ɗinsu ba. Kun fahimta? But ina so ku saurare ni da kyau. Ko ma yaya ne dai, someone needs to tell you and you need to understand abin da zan gaya muku, you need to know abin da zan gaya muku. Ba wai ina so in yi scaring ɗinku ba ne, in ba ku tsoro a rayuwa. But we need to lay this foundation daga farko ma mu gane. A matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na 'yan adam, mun gane? Rayuwa ba zai taɓa tafiya maka smoothly ba. Muna fahimta? Rayuwa, Allah bai tsara rayuwa yanda zai tafi kawai kullum yanda ranka yake so ba. Kawai kana son abu shikenan, gashi nan at your disposal. Ba haka ba ne rayuwa. Rayuwa baya tafiya haka. Dole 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 akwai challenges inda za ka yi facing a rayuwa. So ku a matsayinku na teenagers a wannan stage ɗin, wannan ma is part of challenge na rayuwa. Kun gane? A ce kana da wani babba a kanka wanda baka da freedom inda za ka yi abubuwa yanda kake so a lokacin da kake so. So ku fahimta, ya zama wannan base ne, baseline ne na tunaninku, na mindset ɗinku, cewar rayuwa will never move smoothly. Rayuwa ba zai taɓa tafiya yanda kike so ko yanda kake so ba. Kawai daga ina son kaza shikenan sai in samu, ina so in fita yanzu kawai sai in je. Ko da a ce kai karan kanka ma babu wanda zai controlling ɗinka. There could be times da kana so ka fitan, amma kuma kana jin laziness ko weakness na fita, ba za ka fitan ba. Wani lokaci kuma kana so, kana da ability ɗin fita, wani abu ya iya hana ka fita. So rayuwa ba zai taɓa moving yanda kake so ba. Kuma challenges a rayuwa suna nan suna ta zuwa. Idan wannan ya tafi, wancan ya zo. Idan wancan ya tafi, wannan ya zo. Wani lokaci wani bai gama ba ma, wani challenge ɗin zai zo. Wani challenge ɗin babba ne, wani challenge ɗin kuma ba babba ba ne, ƙarami ne wanda za ka iya managing. Wani kuma ba za ma ka iya managing ba. Duk wannan challenges ne na rayuwa. Sannan kowane stage ɗin rayuwa da irin challenges ɗin shi. Yanzu watakila younger siblings ɗinku a gida kuna gani kamar su ba su da damuwan komai a rayuwar, sai dai a ba su abinci su ci, su tafi makaranta su dawo, kamar ba su da damuwa. But su ma da za ki zaunar da su, suna da damuwa, suna da challenges ɗin da suke facing, wanda ba lallai ya zama irin naki ba, but weight ɗin wannan damuwan sun idan za ki haɗa da naki wanda yanzu ke kike ciki na ba koyaushe ake baki freedom in fita ki mingling da friends ba, zai zama the same weight yake carrying da irin nasu na lokacin na stage ɗinsu a yanzu. Misali, ko da a ce kallon TV, watakila ku zo an kawo wuta ana rige-rige, A ɗauki remote a kalli TV. Wannan tana so ta sa Disney Junior, wannan tana so ta sa Sunna TV watakila, wannan tana so ta sa Islam Channel. Sai ki ga ke babba ke da abin da kike so ki gani, su ma ƙananan da abin da suke so su gani. Sai ki ga kin yi overpowering ɗinsu, ba za ki bar su, baya faruwa, ba za ki bar su su ga abin da suke so su gani a wannan lokacin ba. Kuma haka abin zai wuce, ba za su ga abin da za suke so su gani ba, sai dai ko su yi haƙuri su ga abin da kika sa ko kuma su fita su bar miki falon. So ke yanzu a wurinki wannan kaman ba damuwa bane ko? So amma da za ki tambaye su, su younger siblings ɗinki, su wannan abin babban damuwa ne su a wurinsu. Su yanzu wannan in za su iya ce miki shi su shine babban challenge ɗin da suke facing a rayuwar zaman gidan a yanzu. So ke kuma kin ga zai iya zama daidai da ke ma kina so ki fita da friends ɗinki, a ce ba za ki fita ba. So weight ɗinsu zai iya zama ɗaya ne, amma kuma kin ga different backgrounds ne. Mun fahimta? So rayuwa koyaushe yana da irin nashi challenge ɗin. Zai iya zama daban-daban, amma kuma weight ɗinsu zai iya zama ɗaya. Saboda me yasa Allah a Ƙur'ani ai yake gaya mana ko? Shin a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun? Wai shin muna tsammanin Allah zai bar mu ne haka kawai? Kuma mun yi imani, amma kuma Allah sai Allah ya bar mu haka kawai ba tare da an ɗan taɓa mu ta nan wurin, an ɗan taɓa mu ta can wurin ba? To kin ga wannan ma kaɗai ya isa ya zama mana baseline na cewa mu fahimta challenges za su iya zuwa mana a rayuwa ko a wani stage ɗin. Mun gane? Sannan kuma wani lokaci idan kai kana gani kaman kai ai gidanku nan ni da za a canza min gida ma. Akwai wata da taɓa ce min ita da za a canza mata parents ma da ta ji daɗi. Wata ta ce min da za a canza ita dai da a ringa kawai bata freedom, wani lokaci a ce iyaye su fita su ba wa yara freedom na ɗan sati ɗaya.
A canja musu mindset.
A canza musu su iyayen?
Ya ɗan kaɗan a ɗan rage.
A ɗan rage wani strictness ɗin ko? Ok. To wasu suna ganin su a canza musu parents ɗin ma. Wasu suna ganin a'a, parents ɗin a bar musu su, amma dai a ringa ɗan ba su freedom. A ringa misali iyayen su tafi wani hutu, a basu su kaɗai a gida sati ɗaya, sati biyu haka. So wasu kuma suna ganin ai wani abin da yake faruwa a wasu gidajen ya ɗan fi sauƙi sauƙi, suna jin daɗin abin da friends ɗinsu suke gaya musu yake faruwa a gidansu waɗanda su ba sa samu a gidansu. Mun gane? So kana gani kaman hakan wai idan da za ka samu irin wanda kake hanga, kana ganin kaman problem ɗinka is solved. To ba haka bane rayuwa yake. Ina so ku fahimta, wani lokaci idan kina cikin situation, yanzu idan kina cikin wannan ɗakin, to abin da kike kallo a wani ɗaki ya fi baki sha'awa, ya fi miki kyau. Kina gani kaman shi kan bai da wani matsala kaman wanda ke kike ciki. Amma da za ki bar naki ɗakin ki shiga wani ɗakin, to sai ki ga damuwan da yake cikin wani ɗakin ya ma fi inda ke da kike ganin shine mai damuwa. Muna fahimta? To wannan shine nature na rayuwa. Kuma yawanci dama abin da kake da shi baka appreciating ɗin shi. Idan kana da abu baka ganin mahimmancin shi, sai ran da ka rasa shi sai ka ga mahimmancin shi. Muna fahimta? So gashi ba mu je ko ina ba, ana ce mana lokaci yayi. So ina ganin za mu tsaya a nan. A aji na gaba, ko kuma in ce a episode na gaba, kawai za mu ɗaura ne daga inda muka tsaya insha Allah. So ina ga za mu tsaya a nan. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.